Magana ta Allah, na je na same ta.
Plateau a arewacin Najeriya, inda waɗannan 'yan bindiga suka samu nasarar kashe mutane 30, suka samu nasarar kashe mutane 135. Farmakin na 'yan bindiga ya yi wato sanadiyar rasa rayuka da dama a jihar ta Plateau, inda daga bisani ya raba wasu daga matsugunansu. Haka zalika waɗannan 'yan bindiga ba su tsaya iya nan ba. Sun sace shanaye da dama sun fita da su, inda wasu daga cikin al'umma a yanzu sanadiyar wannan mummunan har-haren da 'yan bindiga suka kai ba a san a inda suke ba. Wannan hare-hare ya hana ya raba wato dubun dubatar al'umma wato da mahallinsu, kamar yadda jaridar BBC ta wallafa a shafin nata. Haka zalika bayanan sun bayyana cewa daga cikin mutanen da wato wannan al'amari ritsa da su waɗanda 'yan bindigan suka kashe, akwai ƙananan yara da kuma matasa da mamata a cikinsu a waɗannan ƙauyuka da wato waɗannan 'yan bindiga suka farmaka. Mai sauraro, wannan labari ya kasance abin takaici ne da kuma rashin jin daɗi irin kisan gillar da 'yan bindiga suka yi al'umma a ƙaramar hukumar Kanam da ke Jos da ke arewacin Najeriya maso tsakiya. Haka zalika hukumomi masu faɗa a ji su tofa wani albarkacin bakinsa ba dangane da wannan mummunan hari, face dai wannan basaraken gargajiya shine bayyana gawawwakin da aka samu a daidai wannan lokaci. Akalla an samu gawa 88 kenan a yanzu wanda aka tabbatar da cewa an samu gawawwakin su, sabanin waɗanda kuma ba a san ma inda gawawwakin suke ba, sai kuma wasu daga cikin al'umma wanda suka tanzala suka fita suka bar mahallinsu a daidai lokacin da suke neman tsira da rayuwarsu. Tabbas 'yan bindiga suna damun arewacin Najeriya, kamar yadda a yanzu wasu daga cikin al'umma ba a san inda suke ba. Waɗannan 'yan bindiga sun raba su da mahallinsu, wasu kuma sun raba su da 'ya'yansu, wasu kuma sun raba su da mazajensu, wasu sun raba su da iyayensu. Kamar yadda labaran suke zuwa mana a wato shafin BBC, sun bayyana cewa hukumomi masu faɗa aji suna nan suna bincike, wanda a yanzu ba su tofa albarkacin bakinsu ba wani wato cikakken bayani daga ɓangaren hukumomin Najeriya ba. Sai dai ana nan ana bincike akan waɗannan 'yan bindiga da suke wannan mummunan hari, a inda za a cin musu insha Allahu a yi maganin wato wannan ta'addanci da waɗannan 'yan bindiga suka yi a daidai wannan lokaci. Mai sauraro, ka sani cewa hare-haren 'yan bindiga abu ne wanda ya zama ruwan dare gama duniya arewacin Najeriya, inda waɗannan 'yan bindiga suna fashin daji, suna sace al'umma, suna sa musu kuɗin fansa. Kowa dai ya sani cewa ita ma gwamnatin Najeriya har kullum tana bayyana cewa tana iya bakin kokarinta wajen ganin ta magance wato wannan kashe-kashen rayuka da sace al'umma da kuma sace musu dukiyoyinsu. Wanda idan kuna bibiyar wannan tasha ta mu a baya, mun kawo muku bidiyo da wato turjin shugaban 'yan bindiga yake bayyana cewa yana dalilin da yasa yake ɗaukar makamai a yanzu yana kashe al'umma, wanda ya bayyana cewa a baya ba a yi masa adalci ba, an kashe masa iyaye da kuma kanne, kamar yadda ya bayyana a cikin wani bidiyo da muka muku a daidai lokacin da suka zauna da shahararren malami wato Sheikh Gumi. Al'umma da dama na san cewa sun kallaci wannan bidiyo, inda kuma daga bisani biyo bayan faruwar wato mummunan harin da 'yan bindiga suka kai a daidai lokacin da jirgin ƙasa yake ɗauke daga fasinja daga babban birnin tarayya zuwa wato garin wato Kaduna. Waɗannan 'yan bindiga sun tare wato waɗannan fasinja, sun sace al'umma da dama, inda ɗazumin kama muku bidiyon yadda waɗannan 'yan bindiga suka saki bidiyo suna bayyana mutanen da suka kama suka sace, a inda suke cewa gwamnatin Najeriya ta san me za ta yi musu, idan kun ba ta yi musu ba za su ɗauki mummunan mataki akan waɗannan mutane da suka kama. Waɗannan 'yan bindiga sun daɗe suna damun al'umma a daidai wannan lokaci, inda a yanzu suna damun al'ummar da ke wato jihar Kaduna, wanda kuma a baya kowa ya sani cewa hare-haren suna muni a jihar Zamfara ne da Sokoto da jihar Katsina, sai dai kuma daga bisani waɗannan 'yan bindiga suna takura wato jihar Kaduna. Kamar yadda a daidai wannan lokaci gwamnatin Najeriya take iya bakin kokarinta, haka zalika talakawa suna cikin zulumi da kuma tsoro da firgici a yayin da ake kama su ana sa musu kuɗaɗen fansa. Allah, mun yi tawassali da tsarkaken sunayenka Allah. Allah, kai ne buwai gagar misali. Allah ya hayya qayyim ya zul jalal wal ikram. Allah, kai mana maganin waɗannan 'yan bindiga da suke damun al'umma arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Wannan shine iya abin da muka sani. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu domin samun zafafan labaranmu da ɗamuɗamun su da zarar mun ɗora. Mun gode da sauraron shirin mu, ku huta lafiya.
What happened on Monday was needless if the government would have a listening ear and accede to what the populace are talking about.
Oh, my name is Adedeji. I was going to Kaduna for I trip.
Mu ne fasinja da muka taso daga Abuja.
Ku kalli garin Abuja nan da kyau. Yawancin waɗanda za a gani su ne 'yan kwamitin masallatai, 'yan kwamitin kaza, 'yan kwamitin kaza. Mafi yawa tsoffin daraktoci ne da permanent secretary da assistant directors da wasu chairman na board da parastatal da suka yi ritaya. Ƙarya nake?
Masallacin da ake rigima da shi yana ɗan kwamiti. Da a ce ya damu da musulunci sanda yake ofis, shi kadai da ya gina irin wannan masallacin guda biyar. Amma a lokacin ba ruwansa da musulunci, banda zagin malamai bai da aikin yi. Da an ga malamai masu wa'azi a ce ka gansu masu ci da addini, ka gansu 'yan ci da addini. To kai da wa kake ci? Da shedan ko da kafirci? Kai ba albarkacin musulunci kake ci ba? Ku faɗa mu, a Najeriya wane ne ba albarkacin musulunci yake ci ba? Ku faɗa mu waye ne? Daga shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari zuwa ƙasa, wane ne ba albarkacin musulunci yake ci ba? In ba dan Islam ba, Janar Buhari zai ci zaɓe? Ku faɗa mana. Zai ci zaɓe? Gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufai, in ba Islam ba zai ci zaɓe? Gwamnan Gombe Inuwa Muhammad, in ba musulunci ba zai ci zaɓe? Gwamnan Sokoto Tambuwal, in ba musulmi ba ne zai iya cin zaɓe a Sokoto? Bagudu gwamnan Kebbi, in ba musulmi ba ne zai iya cin zaɓe a Kebbi? Ƙaura a Bauchi, in ba musulmi ba ne zai iya cin zaɓe a Bauchi? Kenan jam'iyya ce ta sa suka ci zaɓe ko identity na musulunci ne sa suka ci zaɓe? Albarkar wa suke ci? To idan albarkar musulunci suke ci, don me ko ba za su taimaki addini ba, abin addini ya koma koma baya? Alhali in ba musulunci, kujerar da kake kai ba za ka iya hawanta ba. Islam din da ya baka chance har ka hau kan kujerar. Amma kuma an bar Islam din shine mabaraci, shine mara gata, saboda sharrin turawan mulkin mallaka da suka dasa wa 'yan boko wannan tunanin. Allah mun gode maka, an fara samun canji. Masu addini sun fara shiga harkar gwamnati, masu addini sun fara shiga harkar siyasa. Shi yasa za ka ga 'yan siyasa ba abin da yake damu su kamar malami ya magana akan siyasa. Ƙarya nake? Da malami ya sa baki akan siyasa, a ce ka ji karambani, malamai sun shigo harkar siyasa. Idan siyasa za ku yi, ku cire rigar ku ta mutunci ta malanta, ku zo a siyasa. Kana so ka ce min kai dan iska ne shi yasa ka shiga siyasa?